To jama'a, wannan shine hatsarin motan da ya faru a cikin ƙasar Ingila a birnin Liverpool. Wanda wannan hatsarin ya faru ne biyu bayan da magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool suka fito suna yin celebration. Kamar da kuka sani cewa tuni ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta lashe wannan kofin na Premier League. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta fito da kofin ne tana yin celebration domin ta nuna wa magoya bayanta. Wanda bayan an gama celebration da kofin zuwa ƙasashe zuwa ƙasashe. Bai da ƙungiya ta samu nasarar lashe kofi tana zuwa ƙasashe ƙasashe domin ta nuna wa magoya bayan ƙungiyar game da wannan kofin da suka lashe. Kamar da kuke gani, wannan ma kofin an zo da shi a ƙasar Najeriya a jihar Lagos. Wannan hatsarin da ya faru ne lokacin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta fito da kofin tana yin rally da shi. Mai da dai idan ana yin celebration a saman titi, to yakan janyo go-slow wa titi. Shi da ma za su samu ƙarancin hanyar wuce. Kamar da kuke gani, wannan ma go-slow ne ya sanadiyar wannan accident. Inda a halin yanzu magana da ake, magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da dama sun jikkata sakamakon wannan accident. Bai na cafan mutane sun zo sun haye kan titi suna yin celebration. Kuma mota ta zo ta kutsa cikin mutane, kamar yadda kuke gani, ta yi sanadiyar mutane da dama suka jikkata. Mutane dama na ganin cewa laifin direban mota ne, ya za a ga mutane amma kuma ya kutsa cikin su. Inda ko suke ganin cewa wannan direban motan bai da laifi, su ne suka zo kan titi suka yi tsaye. Suna ganin cewa wannan shagalin gwamnatin ƙasa ce ta ba da dama a yi shi, don haka ba laifi ba ne. Amma shi a ganin ku, tsakanin direban matukin motan da kuma mutanen da suke kan tsaye kan titin, wane ne ya fi gaskiya? Mu haɗe comment section. Allah kai mana jagora.